Naka kuskure ne mafi girma, saboda ka saba da mutum ko kuma kana ganin cewa yana aikata wani abu da ya saba da fahimtarka ko aƙidarka ko ra'ayinka, kai tsaye ba maganar zagi ba, ka mushrikantar da shi ko ka bid'antar da shi ko ka fitar da shi daga cikin da'irar musulunci, ko ka nuna ɗaya daga cikin magabatansa da ya yi imani da su cewa su yake bi, kuma har a gaban Allah yana da yaƙinin cewa za su iya kuɓutar da shi ta hanyar bin da yake musu, domin suna ɗora shi akan hanyar abin da yake da shi na aƙidar su. Kawai ka zage shi, ko irin abin da ake yanzu a social media, kawai sai ka ga wani kawai saboda shi ba shi da aƙida iri kaza, sai ya ɗauko gajeren wando da tsiraici da shiga ta 'yan dambe, kawai sai ya zaɓi wani babban malamin da ya san wasu na girmama shi, sai ya masa wannan shiga, sai ya ɗora shi, sai ya faɗi magana da fatanci a kan shi. Shi ma wancan idan ya tashi sai ya duba a cikin malamansu wa yake girmamawa, wataƙila dukkaninsu sun koma ga Allah. Laha ma kasabat wa alaiha ma kasabat. Dukkaninsu abin da suka aikata na daidai ne ko ba na daidai ba, sun riga sun koma ga Allah. Babu wani abu da za su tsare ma, ba wani abu da za su hana ma, ba su za su yi ma hisabi ba, ba za a tambaye su aikin da kai ba, ba za a tambaye ka aikin da suka yi ba. Shi ma sai ya rama. Zaka sai ka ji hayaniya ta barke. Su kuma waɗanda ba musulmi ba suna gefe suna kallon ku suna muku dariya. Duk wani saɓani da kuke da shi, su ma suna da irin wannan saɓanin da ƙari ba, amma su sun yarda su yi saɓanin na ilimi da tattaunawa tsakaninsu tare da girmama juna. Ina wata fahimta. Wata mas'ala ce, wata kawai mas'ala ce kila za ta gangaro, malami ya karatu ta kanta tsakaninsa da ɗan uwansa malami, kila su tattauna wata mas'ala, sai ka ga mutane sun rabu kaso wajen kaso kaso, malam wani abin ya baka dariya. Wasu kana kallon su ka san kawai amfani suke da mas'alar saboda wataƙila suna son shuhura, su goya bayan su akan mas'alar dan su ce wani abu. Amma inda za ka tambaye su tsakaninsu da Allah, malamin da suke challenge na kowane ɓangare ba nake magana, sun san cewa ba sa'ansu ba ne ba a ita kanta mas'ala, kai ba mas'alar ba, a sauran iliman ma da yake da shi, ya fi su zurfi a cikin iliman, ya fi su gogewa, ya rigaye su, ya fi su sanin abin da ya kamata da abin da bai kamata ba. Ina wata fahimta. Abin da ya sa ne wannan maganar, ko a ɗan satuttukan nan wani abu da ya suka social media, duk da ban fiye son mu dinga ɓata karatuttukan mu, musamman Ramadan, tafsiri na Ramadan ne, abin da na ɗauke shi, Allah ya fi buƙatar a zakarar da mutane abin da ya saukar a cikin Alƙur'ani. Ni a tunanina, a wajena, laifi ne babba malamai su mai da mambarin tafsirin Ramadan wajen huce haushi da kai farmaki wajen abokan adawarsu a bisa saɓawarsu a mazhaba ko a aƙida ko a fahimta. Kamar ba haka kuma musulunci ya buƙata ba, musamman a Ramadan. Mutane sun fi buƙatar a tunatar da su irin yadda ruwayoyi suka tabbatar da cewa annabi yana bita Alƙur'ani a Ramadan da mala'ika Jibril, suna zauna su bita tare da tadabburi a cikin ayoyin da aka sauko manzon Allah. Duk Ramadan za a zauna tun daga ranar farko zuwa ranar ƙarshe, kullum akwai ayoyin da ake warewa a tadabburi a cikinsu. Ina ganin kamar wannan shi ya fi buƙata a ce mutane an wayar da su kai. To amma yanayin yadda abin yayi yawa, mas'alar da wasu da yawa daga cikin waɗanda suke tsoma baki a cikinta, wani bai ma taɓa karanta shafinta ba, amma sai ka gan shi tunda an samu saɓani da wani malami da yake ganin cewa wataƙila akwai ɗan wasu matsaloli dama ya riƙe shi a rai, malamin ya ɗan fito da matsalar, wani malamin ya against ɗinsa, sai ya dira kan wancan malamin. Sai a lokacin gila zai ɗan fara nemo wasu 'yan littattafai ya fara, sai ba a lokacin gila wani bai taɓa zauna a gaban malami ba ya yi masa bita akan matsalar, ya gaya masa ga yadda farkon matsalar take da zurfinta. Wallahi tallahi billahi, a iya fahimta ta, duka malaman guda biyu, tare da ina da ra'ayi Kuma ina da inda na fahimta akwai wanda nake tare da shi a cikinsu, ba kuma dan shi ne nake da kusan fahimta iri ɗaya da shi ba. A'a, saboda an kalli yanayin matsala yadda ya fito da ita ya fi gaskiya. To amma me yasa zai fi gaskiya? Saboda duk littattafai abin da suka rubuta kenan, abin da ya faɗa shine abin da duk littattafai suka rubuta. Duk littattafan da aka rubuta akan qawaid da usulul hadis da mustalahil hadis suna kan wancan abin da shi wancan malamin ya faɗa. Ina nufin Prof Makar kenan. An gane suna goyon bayan wancan ra'ayin nasa, kar malaman usul su ji labarin. To amma shi wancan ɗaya malamin shi kuma, ina nufin Prof shi ba namu na nan unguwar, ina fata fahimta. Ana so ana cewa la yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Duk da Allah ya sani ban so a ce na ce ko na ɗan zo baki a ce dan ban isa ba. Misali malamai sun yi maganganu, ko jiya na ga Malam Ibrahim Khalil ya yi maganganu masu ban ƙayi da kiran hankalin mutane da jawo hankalinsu akan cewa bai kamata a ce idan malamai suna tattauna irin wannan ba, a ce ɗaliban ilimi kuma su mai da wannan wani wajen baje koli har abin ya kai ga ana zagin wasu malaman. Wannan kuskure ne. Yawmun laka ne wa yawmun alaika. In yau kana ganin ka taso yanzu ka dan fara fahimtar ilimi, zaka iya gira kan malamin da duk ka ga dama, to gobe kai ma fa zaka kai irin mustawar da wannan malamin yake akai. Jiya su ma ba su ba ne ba. Yadda kaga furfura a jikinsu, a jiya ba furfura a jikinsu, matasa ne irin ka. To za a kai matsayin da fa kai ma wasu matasan za su taso, kai ma su yaga ka idan ka sami mistake. Duk da malaman su ne wani lokacin ba sa wa kansu adalci. Yanzu wannan matsala, inda a ce akwai wata gwamnati, an gane, da take adawa da shi dakta namu na Rijiyar Lemo, Dakta Sani kenan, take da adawa da shi ko ke rigima da ita, kuma tana so ta zalunce shi, in ba a yi wasa ba a ƙarƙashin wannan matsala sai a shirya wasu abubuwa fa da za a zo a tsiye shi. In aka tsiye shi din kuma a zo da ruwan maraju tare da bayanan da yake bayyana da hujja, shi akwai wata ɓarna da yake so ya toshe, amma waye zai gane wannan jawaban? Sai wanda yake da ido da kwalli, sai wanda ya kasance ɗalibin ilimi, sai wanda ya fahimci matsalar ma da dukka. Me ya kai shi ga wannan jawaban? A wata ɓarna yake so ya toshe da in an babbannar, wanda muna da wannan a Malikiya, gwamnati cewa saddu zara'i, toshe wata ɓarna kar ma a je gare ta. To tunda idan an musa wani abu da musasa ba komai ba ne ba, ba musa aya bace, ba musa hadisi ba ne ba, wasu ka'idoji ne da wasu malamai suka yi istinbadi suka sa musa wannan ka'idar wajen tabbatar da waccan ɓarnar da take shirin faruwa ba zai zama laifi ba. Abinda ake ce ba irtikabu a kafin dararai. Matsayin da mutane za su kai ga suna musa hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har suna ƙaryata wasu hadisan da sun tabbata da asanidun jiyat ingantattu kan manzon Allah, su ce hadisin ƙarya ne, su musa hadisin su ƙaryata shi, kuma annabi ya faɗa. Daidai yake faɗa wancan man ka zaba alayya muta'ammidan. Ina wata fahimta, annabi ya faɗi magana kuma ce ƙarya ne. To sai ake ƙoƙarin a toshe, watakila a kyakkyawar da ya masa yake ƙoƙarin toshe wannan kafar, cewa in har za a ba da dama a ce a hadis waɗanda ya kasance ahad ne, ina fata fahimta, ba su kai martaba na hadisai mutawatirai ba, wanda malaman suke faɗa cewa mutawatiri shine wanda babu wani shakku a tattare da shi. Duk abin da za ka kawo, duk littafin da za ka kawo musulun hadisi, nasabi ne ko nasari, abin da zai gama ke mutawatiri shine hadisin da babu shakku akan cewa wannan hadisin ya inganta kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda yawan marwaitarsa daga sassa daban-daban, wanda wannan yawan marwaitar nasa yana kore a ce wani abu zai darsa a zuciyarka ma ce ba za su taɓa haɗuwa ba akan wani abu da ya kasance na ƙarya ne. Amma wancan yadda ya hanya ce guda ɗaya, a iya samun ɗan adamtaka a hanyar.
To kuma a iya rashin samu kuma yi. Ina wata fahimta. A iya samu, to kuma a iya rashin samu. Haka ya kamata abin ya zama. Saboda idan aka buɗe wannan ƙofar da shi da Sani yake gani, to za ta ba wasu dama waɗanda suke ƙaryata ma duk wani hadisi da aka ce manzon Allah ne faɗa, inda ba Alƙur'ani ba ne ba. Wannan kuma wannan buɗe ƙofar barna ce. Wannan shine magana ta gaskiya. To magana da nake so in ce, inda a ce ana zamanin wani mulki na siyasa da shi baya shiri da shi da Sani, wannan matsala kuna ganin ta karama ce, za a yi ta janta, a yi ta janta, sai a ce to kawai za abin da za a yi ma a zo a hana su. An gane? Kai Dr. Sani me a shirya masa malamai wataƙila ma waɗanda ba su kai, ba su isa ma su magana da shi ba, in ba dan an masa kaidi da hukuma ba, wataƙila su ba su isa ma ko da da fatawa, in za su fatawa a gabansa wataƙila sai gabansu ya faɗi, sai sun yi makyarkyata. Amma a shirya masa a ce ku kuke da hujjoji, ga littattafai, ku buɗe ku faɗa, ya nuna muku suwaye sabiƙansa akan wannan ra'ayi. Ba fa zai nuna ba, magana ta gaskiya. Sai dai ya bayanin cewa matsayinsa ne da ya kai matsayin prof a bokance zai iya fitar da, zai iya istinbadi akan wani hukunci, wannan ba za a taɓa ba. A wani ba ruwansu da wannan, a jami'a ne za a yi musu wannan. Ina ta fahimta. Shi kenan hayya hayya an kure shi, an kure shi, kuma har yanzu wasu haka suke kallo, an kure shi. Na ga wani ma ya ce ma jahili ne, ashe bai san komai ba. Ta ga wannan kuskure ne. Na wannan mutum saɓanin fahimta da aƙida daban, ba mu da aƙida iri ɗaya da shi, ba ma tare da shi a gurare da dama, amma kuma masa cewa ya yi karatu wannan kuma jahilci, masa cewa ya yi karatu wannan zalunci, masa cewa yana da ƙwarewa akan wannan fannin wannan kuma wani abu ne da kawai kai ma ka san kana faɗa ne. Ina fata fahimta. To irin wannan abu, ina fata irin wannan abu shine kusan kwabo da kwabo kamanceceniya da ya faru a garin nan da Malam Jabbaru. Irin wannan shi irin wannan abin ne yana ganin cewa ga wasu ƙofofin barna da ya kamata a ce a toshe su. Wasu suna amfani da wasu hadisai daga cikin wasu nan har waɗanda ma ba musulmai ba, suna amfani da wasu hadisai waɗanda ba su inganta ba, in ma ta hanyar sanadinsu, in ma ta hanyar waƙi, in ma ta hanyar saɓa wasu da ma'anonin Alƙur'ani. Daka waɗannan hadisan ya kamata mu tace su a fitar da su daga tsarin musulunci, kuma ko da a wani littattafai suka zo. Kuma mutane gani suke kamar wani sabon abu ne. Malamai da dama sun irin waɗannan aikace-aikacen. Kai a yanzu haka akwai waɗanda a yanzu haka ba shi kaɗai ba ne a rufe, akwai waɗanda suka ɗauko irin waɗannan ayyukan a wasu ƙasashen a yanzu haka a rufe suke. Saboda international case ne, ba kowa ba ne muke fahimtar yadda abin yake. International case ne, waɗanda suke ƙarƙashin abin sun wuce duk tunanin wanda kake tunani. Yasa ta mabiyan in suna wani abin sai kai ta mamaki, ga kamar ba ma sa ganewa. Ba case ba ne ƙarami. Kai ka san ne baka isa ka nuna malamin baka ce masa yadda wasu kuma daga waɗancan ɓangaren suke ganin cewa kawai istishraqi ne. Ina fata fahimta, orientalism ne, wata kwangila ce, wani kaza ne, wanda sun san ba haka ba ne ba. Baka isa ka ce bai san wannan ba. Wataƙila ma ya yi yaƙi da wannan ɗin, kai ne baka sani ba, a rubuce-rubucensa da karance-karancensa. A irin wannan gabar ne wajen nuna irin illolin waɗancan hadisan, kamar yadda wani ɗazu-ɗazun da yake mun misali yake cewa wani ya tambaye shi da Allah shi abin nan ya rikice masa, yana mamakin yadda zai ci irin maganganun bawan Allah nan akan shugaba sallallahu alaihi wasallam da yadda yake narkewa majazubi irin wannan ce ya iya gaya manzon Allah magana, wai ya abin da yake. Sai ce to bari mu baka misali ka gano yadda abin yake. Ya ce yanzu misali akwai wata kissa da ta faru a cikin Alƙur'ani da har yanzu malamai suna karanta ta, kissar Annabi Musa, cewa yana wanka ana zargin Annabi Musa da cewa ko ba namiji ba ne ba ko kuma akwai wani abu na gwaiwa a tattare da shi. Wannan duk wanda yake karanta yake zuwa masu tafsiri zai ji malamai suna faɗa irin wannan kisoshin. Haka ne, akwai su. Wannan kisar akwai ta a rubuce. Sai ya zama Aka kawo wannan kissar yadda take daki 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 daki. Da aka zo sai aka ce Annabi Musa dutse ya ɗauke tufafinsa yana wanka, kuma wankan ma ba shi kaɗai ba, tare da mutane, kamar Annabi Musa yana wanka tare da mutane, sai dutse ya zo ya ɗauke wannan sutura. Sai Annabi Musa, tunda an san shi ma mutum sanda ne, wasu ya ɗauki sanda sai ya bi dutsen nan da gudu yana dukan sandan nan, yana dukan wannan dutsen. Sai na ce mai, sai na ce, sai shi ke gaba, sai ya ce masa da Allah in aka tambaye ka aka ce waɗannan da suka kawo wannan kissa tare da kissa ce ta ƙarya, me suka mai da Annabi Musa? Da bakinsa sai ya ce masa a sun mai da shi mahaukaci ba ne. An gane? Yadda ce ya ce to sak irin wannan ci kawo kissan yayi, sai ce sun mai da Annabi Musa sai ka ce mahaukaci. Ba wai shi ne ya ce masa mahaukacin nan ba, ya ce kawai wani sai ya zo ya ce a kawai a kama shi, sai ya nuna a ƙur'ani inda aka ce wa Annabi Musa mahaukaci ne. Da Allah kuna fahimta ta? Ya nuna inda aka ce a ƙur'ani Annabi Musa mahaukaci. Kaga ba zai nuna ba. Ina ta fahimta. Amma a haƙiƙa in ka kalli mafhumin zancen duk waɗanda suka gaya wa Annabi Musa wannan, tunda abin bai tabbata ba, babu shi, ba a yi shi ba, da Allah bai suke nufi? Sun ci sun wani Annabi Musa sun mai da shi mahaukaci. Dan ka zo kana tafsiri ka faɗi wannan, ka Musa ruwaya da za mu zo kanta, ka Musa ruwaya kace bata inganta ba, sun nuna Annabi Musa mahaukaci ne, ana sai ka ce mahaukaci ka bi dutse da sanda kana duka. Ai wannan aiki ne na mahaukata. Kuma tsirara, wanda zai zo tsirara ya dinga dukan dutse da sanda, kawai sai a kawo shi a ce sai ya nuna Qur'ani inda aka ce Annabi Musa mahaukaci. To wannan shine abin da ya faru kobo da kobo, kuma malamai sun sani wannan shi. To adalci shine yanzu inda ba za ka yi adalci ba sai ka ce shi ma yanzu jahili ne wannan, gashi ya zo ya faɗa abin da babu shi. Duk amsoshin da yake bayarwa in za ka faɗi magana ta gaskiya ba su ne asalin matsalar da yadda take a rubuce ba. Da Allah wance ni shi yasa nake kiran mu mu dinga wa junan mu adalci. Sabawarka da wani a fahimta ko sabawarka da wani a ra'ayi ko a aƙida ko a masaba, kada ya sa ka tashe shi daga aiki. Wataƙila sai a je lahira abin da kake tunani ya zama ba haka ba ne. Wataƙila ma ya zama shi zai cece ka baka sani ba. Ina wata fahimta. Ba wata firka, Allah ya sani ni a zuciyata, ba wata firka da ba na kallon cewa akwai waɗanda suka fi ni imani a cikin ta. Ba wata firka da nake ganin akwai waɗanda Allah zai iya sa ma su taimake ni hatta ran tashin alkiyama. In dai ta yarda da Allah, ta yarda da manzo Allah, ta yi imani da Allah, ta yi imani da manzo Allah, da za a iya samun waɗanda sun fi ni ƙarfin imani da yadda da Allah, sun fi ni ƙarfin ƙauna ma. Duk da dai a nan ba kowa ne zai yarda ce ya fi ni ƙarfin ƙaunar shugaba ba, amma dai ka san akwai ɗin ko wanda suka fi ka ɗin, kai ma ka sani. To tun da haka ne, irin karatun da muka yi ne katamar wancan shekara, ko an kashe wasu a Zaria, wasu suka dinga rawa suna murna suna raba lemu. Kwana uku da yin abin aka sa min bidiyo na ga daga cikin waɗanda aka kashe din, ga wani yana ta assalamu alaika ya rasulullah, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Nan kuma na ga wasu na cewa an rage wa musulunci mugun iri, dama kafarai ne, arna ne. Can kuma gashi a bidiyo yana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, an ya cika a gabana. Na ce ni mahaukacin ina ne za ka nuna min wannan ka ce min kafiri? In dai kana da ja'in ja da shi a cikin aƙidarsa kan wasu mas'aloli, wannan ka ja da shi ka rigima akan shi in kana da hujja a biga. Amma ka kafirta shi ka ce kafiri ne ya fita daga musulunci kawai saboda ba shi da ra'ayinka, ni ba zan yarda da wannan ba. Kuma ita ce magana ta gaskiya, kuma duk wanda zai fahimta zai fahimci wani abu daban ba wannan bai je ta fahimtar sa. Amma dai na san tsakanina da Allah, Allah kuma ya san me a cikin zuciyata, ba kuma ana yi ba ne ba dan wani yadda da kai. Wannan shine nasihar da zan wa kaina, musamman da kuma ɗaliban ilimi masu tasowa. Su daina ɗaukan matsalolin saɓani wasu matsaloli ne da za a kulla gaba har ta kai matsayin da wani ya mutu. Malami malami kaji ya mutu, kaji ana ce Allah ya ƙara masa nauyin ƙasa. Halin fa da muke cikin yanzu. Ko ba a yi? Muna gani. Ya mutu kana murna, kai ka ce kai ba za ka mutu ba. To mai murna da mutuwa a wannan ya zama da yake. In baban wani ne, kai ma naka ya mutu ko zai mutu.
In malamin wani ne naka ya mutu, kai ma ko zai mutu, to na me naka yi murna da mutuwa?